Ko takabiri, ko takabiri da tahalili, ko Allahu akbar shine takabiri, la ilaha illallah wallahu akbar takabiri da tahalili, sai kuma la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamd takabiri da tahalili da tahmidi. Wannan shine siga guda uku da makaranta suke yi. Allah ya ce wadduha, Allah ya rantsuwa da hantsi, shine lokacin duha, shine lokacin da rana ta fito amma bata kai zuwa tsakiyar sama ba, bayan ta hudo ta dan dago. To shine ma'ana ana kiran, ko kuma ka ce Allah ya yi rantsuwa da farkon wuni, ana kiransa farkon wuni ko ana kiransa hantsi. Wallaili idza saja, Allah ya yi rantsuwa da dare lokacin da saja, lokacin da ya rufe komai da duhunan nasa, ko kuma idza saja idan a duhun sai ya tsananta. Allah ya rantsuwa da dare lokacin da duhunsa ya tsananta. Jawabin wannan rantsuwa shine ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Kama Allah ya yi rantsuwa ce ma wadda aka rabbuka, ubangijinka bai bakka ba ya Rasulullah. Tunda Allah ya zaɓe ka a matsayin Rasulullah, ubangiji bai bakka ba. Wa ma qala, kuma ubangiji bai yi fushi da kai ba tun sanda ya soka. Allah da dai bai taba yin fushi da kai ba ya Rasulullah. Wannan raddi ne ga mushrikai lokacin da suka ce ubangijin Muhammadu ya kaurace masa. Walal akhiratu, kuma darajarka ya Rasulullah, walal akhiratu, kaga gidan lahira, khairun laka, shi yafi alheri gare ka, min al'ula, sama da gidan duniya. Gidan lahira shi yafi alheri a wajenka sama da gidan duniya. Kuma wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, domin shi a gidan lahira ɗin nan da sannan ubangiji te da ba zai ta baka baye-baye da karamomi har sai ka yadda. Allah zai baka gwaggwaban lada da wani bai same shi ba. Allah zai baka girmama wadda wani bai same ta ba. Allah zai baka ceton da wani bai sami irin wannan ceton ba. Domin ceto wanda za a yi ranar alkiyama, wajen ceto nau'i nau'i ne wajen guda uku, wanda wayannan guda a cikin wannan ceton akwai manzan Allah ne kaɗai zai yi shi. Sannan wanda kuma zai da sauran annaba da salihan bayi, rabansa sai ya fi na kowa. Shi yasa shi da yake Allah ya riga ya bashi, har yake faɗa mana cewa duk wanda ya aiki kaza zai cece shi, duk wanda ya aiki kaza ya ce annabi zai cece shi. Duk wanda in an yi kiran sallah yake cewa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'ath maqama mahmudan alladhi wa'adta, ko a wata riwaya wadaratar rafi'a. To duk wanda yake irin wannan, manzo Allah ya ce zan cece shi ranar alkiyama. Kaji masu abin. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah zai baka har sai ka yadda. Akwai hadisai da dama da suka zo akan irin wannan. Akwai hadisi da akwai hadisi wanda aka Abdullahi ibn Abbas ya rawaito akan ceton manzon Allah, wanda aka rawaito cewa Annabi sallama wata rana yana cewa Allahumma ummati ummati, yi kuka. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu yace tambayi annabi, ka tabi zuwa Muhammad ka ce da shi me yasa yake yin kuka. Allah shi ya san dalilin da yasa yake kuka. Sai Jibril ya zo wajen manzon Allah ya tambaye shi, yace Allah ta'ala ya ce me isa ya ce in na zo gurinka da tambaye ka me isa kake yin kuka. Saboda yana cewa ummati ummati, al'ummarsa al'ummarsa. Sai ce me yasa kake yin kuka? Kuma Allah ya ce na gaya maka, inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka. Lalle za mu yarda maka abin da kake so akan al'ummarka, ba za mu munana maka ba ya Rasulullah.
Ba za mu nuna na maka ya Rasulallah. A kuma hadisin da yake cewa, wani hadisin a cikin wannan hadisin da na faɗa na farko, Muslim ne ya rawaito shi. Ga kuma hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito wanda yake cewa likulli nabiyyin da'watun mustajaba. Kowane annabi yana da addu'a wadda yanki Allah ya riga Allah mance masa, Allah ya bashi ita. Fata'ajjala kulli nabiyyin da'awatahu, kowane annabi kuma yayi addu'arsa an bashi. Wa inni amanita ba na ɓoye ta sai ranar alkiyama ga al'ummata. Fa inni akhba'atu da'awati ya ce shafa'ati li ummati, ya ce tawa addu'ar na batta ita ce ceto na ga al'ummata ranar alkiyama. Idan kana son ka sami irin wannan gwaggwaba shine ka yawaita salati ga manzon Allah, ka yawaita salati ga manzon Allah, domin yawaita salati ga manzon Allah yana sa bawa ya samu kusanci da ma'aikin Allah. Kuma yawaita salati ga manzon Allah ba wai kadai ka zo na kai tayi ba, a'a shi ma kai tayi din, amma duk guraren da annabi ya ce shari'a ta ce ai salati ga annabi, ka daure ka dinga yi. Idan ka yi sallah ta yi ƙarshe kai salati ga manzon Allah. Idan ka shiga masallaci kai bismillah kai salati ga manzon Allah. In ka fito kai salati ga manzon Allah. Akwai gurare da yawa wanda Ibn al-Qayyim a cikin Jala'ul Afham ya kawo gurare ina sun kai wajen 40 wanda hadisai suka nema cewa ana son bawa in a wannan guri ya salati ga manzon Allah. To yanzu misali idan ka ɗauki wannan, kaga kullun alal aqalli kayi sallah so biyar ko kowace ya kai salati ga annabi, ga kuma na fulfili, kaga a rana ɗaya zaka salati ga annabi so nawa? Sannan shiga asibiti, shiga masallaci zaka yi salati ga manzon Allah. Fitowa zaka yi salati ga manzon Allah. In kai addu'a zaka buɗe da salati ga manzon Allah ko ka rufe da salati ga manzon Allah. To Ibn Qayyim ya kawo su da yawa guranen da ake son baba in ya zo yi salati ga annabi. Amin. To na'am, kuma ya ce na'am.
Kai kaman dubu wannan salatin da kake faɗa.
Sosai ma kuwa, ai ba shi da iyaka. Kai tai a ga hadisin Ubay bin Ka'ab da ya ce ya Rasulullah, sai ya ce ina so na yawaita yin salati gare ka, ina so na yawaita yin salati gare ka, adadi kamar nawa zaka sa mana dinga yawan salati gare ka? Sai annabi ce ma shi ita abin da kaga dama. Sai ce wallahi zan sanya rubu'i 1/4 dan taima salati. Sai ce abin da kaga dama ka ƙara kuma ka abin nan ka ƙara kuma alheri ya ƙara gare ka. Sai ce to ya Rasulullahi zan sanya wato rabi nisfi in taima salati. Sai ce abin da kaga dama, in ma kuma ƙara kuma alheri zai ƙara a kanka. Ya ce ya matsa to zan sa sulusaini 2/3 ne tema salati, salatin ka ne ya Rasulullah. Sai ce ya ce khair, ya ce wannan alheri ne gare ka, ka ƙara kuma Allah ya ƙara maka. Ce to ya Rasulullah zan sanya ga baki ɗaya na salati zan dinga maka. Sai ce in ko kai haka, ya ce in kai haka kuma tukufa hammuka, ya ce za a yayi ma damuwarka, wa tughfaru dhanbuka, za a gafarta maka zunubanka. Haka aka yi fara waje, ya ce tukfa hammuka wa tughfaru dhanbuka, za a kuma kai ka bata maka zunubanka. Sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wadda da hadisan sun isa ka ba mu da lokaci. Ba mu da lokaci. Ba mu da lokaci. Wata lamba abin nan. To Allah ya ce alam ya to bayan Allah ya faɗa masa irin wannan baiwa da Allah ya masa, sai Allah ya masa irin abin nan da aka yi wa Annabi Musa. Kaga nan ai an faɗa annabi ne ma wadda aka rabu ko ma kala wal akhiratu khairu laka min al ula. Sai shi ai Allah ce a baya ma an maka wasu baye baye ba kama tambaya ba. Haka aka yi nan Musa ko da nan Musa ya addu'a, Allah ce qala qad uti da'waka ya Musa, qala qad utita su'laka ya Musa, wala tace ai wala qad mananna alayka marratan ukhra. Ai dama an maka ma baiwa ma a baya ma ba ma yau ba.
Wala qad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika ma yuha. Ba kana aka yi wannan. An qadhi fihi fi tabuti faqad fihi fil yammi falyulqihi al yammu ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini idh tamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu faraja'naka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna falabista sinina fi ahli madayna thumma jita ala qadarin ya Musa wa sana'tuka li nafsi idhhab ila fir'auna. Allah kuwa alqur'ani kenan, wa sana'tuka li nafsi. Kaga ni in zaɓe ka kai shi, amma shi ai baiwa an yi maka. To wannan baiwa irin wannan akwai manzon Allah ma wadda aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairul laka min al ula, kuma wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Za ma ai maka baye baye sai nan gaba ma. Ai amma yi maka alam gajirika yatiman fa'awa. Shin Allah bai same ka maraya ba, ya tattaro ka ya taro ka, Allah ya magata, Allah ya baka mafaka. Domin an sallallahu alaihi kamar muka sani kan cewa an haife shi bayan mahaifinsa ya rasu, yana cikin mahaifiyarsa Allah yi wa Abdullahi rasuwa. Sannan kuma mahaifiyarsa bayan ta haife shi yana shekara 6, Allah kuma ya ɗauke mahaifiya. Sannan sai kakansa mahaifin mahaifinsa sai ya riƙe shi yana shekara 8, Allah sai ya ɗauke makaka. Uba ne ko gatan ko aka ɗauke uba, uwa ce gatan aka ɗauke uwa, uban uba ne gatan aka ɗauke. Sai baffansa sai ya riƙe shi, uwarsa mahaifiyarsa ta riƙe shi, kakansa ya riƙe shi, baffansa ya riƙe shi. Alam yajidka yatiman fa'awa. Kuma Abu Talib kuma yi masa kariya, kariya ta babbar kariya, ya ce shi ba zai yadda a taba shi ba. Alam yajidka yatiman fa'awa. Allah kaga Allah ya kare shi dukkanin komai. Dukkan wani ina daga cikin wato lutufi na Ubangiji da yawa annabi. Sai Allah ya ce ai ya same ka maraya sai ya dawo kai. Kamar da shi kaga a san da same ka maraya ya taro ka. Kamar yadda muka yi bayana cin anan Musa aka haife shi ake so a yanka shi, aka ce da mahaifiyarsa ki riƙe shi ba komai, ba abin da zai faru, amma in biki samu nutsuwa ba to ba mu shi kenan. Shine kawai saƙon. Ina zan ba ku shi, samun shi a kogi. To kai zaka iya? Kuma ta sa shi a kogi din. To tun da ke ba za ki riƙe shi ba, wa kike tsoro? To shi zai riƙe shi. Labarin Allah kuma. Ka gane ko? A nika zai fi tabuti fa zai fi fil yammi falyukir yammu bi sakir. Me yake tsoro? To dakata ya akhudhu aduwwul li wa aduwwul la. Maqiyina maqi shi za mu bawa. Malam tsarin Allah ya fi kafa tsarin mutum. Kai Allah ka jimci al'amuran mu. Malam in Allah yana son ka, ai ka gama komai malam. Ai a san da Allah yake son ka, to makiyinka in ya tashi maka wata shigantakar sai zama alheri gare ka. A garin neman a yanka nan Musa sai gashi kuma ya rayu a gindin wanda yake neman sa kuma. Yace in kina ita an ce ta riƙe, aka ce ba komai, amma ta kasa, ta kasa. To kin kasa, to sashi a kogi. Wa kike tsoro? Fir'auna ko? To shi zai riƙe shi. To akwai maza da yafi wannan? Allah kenan. To shi Allah ya ce alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan, ya same ka wanda yake baka da shari'a. Kamar da ce ma kunta tadri mal kitabu wal iman, a sannan baka da shari'a, Allah bai baka manzanci ba, Allah bai baka alkur'ani ba, Allah fahada, Allah shi shiryatar da kai, ya baka shari'a, ya baka imani, ya baka alkur'ani. Ma'ana dallan a nan shine ma'ana kaza an ce dal tide da ma'ana da yawa a larabci. Dal wanda yake neman wani abu, kamar yanda ya zo a cikin hadisi ko wanda annabi yake hana cewa Allah ya an hana wanda yake yin cigiya a masallaci, da kuma hadisin da yake cewa alhikmatu dalatul mu'min, ma'ana cigiya abin neman mumini ce. Dala wato abin neman abin cigiyar mumini ce, duk inda ya same ta sai ya ɗauke ta.
Duk wani hikima, al-hikmatu dalatul mu'min, ma'ana ad-dala a nan shine ba ana nufin wai cigi, wai hikima abin nan ba bashi ake nufi, ma'ana abin nema ce, abin cigiya ce. To nan wajen ka dalan, ka same ka wanda yake neman shiriya, ka same ka wanda yake ba shi da wata shiriya, fahada, ba shi da shari'a, fahada, sai ya ba shi shari'a. Ko ina isa same ka dalan, kana mai neman shari'a wanda zaka bautawa, zaka san Allah da ita, fahada, sai ya shirta ki baka shari'a. To ha wannan babbar baiwa ce. Sadaka wajadaka aila, Allah kuma ya same ka makon baka da shi, baka da shi, mabukaci, fa'agana, sai ya wadatar da kai. Allah ya baka wadata, kuma wadata kuma babba, ya baka wadata, babbar wadata shine wadatar zuci. Ya baka babbar wadata, wadatar zuci, domin dukiyar ta zo amma bayarwa yake yi. Allah ya bashi wadata domin wadatarsa ce. Za ka fahimci annabi ya samu wadata irin kyautar da ya dinga yi. Shine in ya ba mutum kyauta, mutum sai kusan zautuwa. Akwai wanda ya bashi dabbobi guda 100, ya ce kaga da kanan duka je na baka. Ni ice yi ni ya ce ne a sai gigice kawai, ya ga abin kamar an farki kawai, sai ya kwara su zuwa garinsu. Ina zuwa ce da yan gari, ce kai yan gari, ya ce ga wanda baya tsoron talauci, kuje kuma dishi bani wannan. Fa'agana. Amma babban wadatar da annabi yake da ita shine wadatar zuci. Wadatar zuci, Allah ya bashi wadata. Allah ce wa to tunda haka ne, wa'annan alherai guda bakwai uku da Allah ya baka, to Allah nan alam yajrik a wajadaka dhalan fahada. Ba sai na yi dogon bayani ba saboda babu lokaci. Mutane akwai tafsiri da yawa akan kalmar dalal ɗin nan, kamar kada a fassara ba na same ka batacci, ba batacci, dal ba ta nufin batacci a nan. A hatta amanata mata larabci na zuwa da ma'anoni da yawa, kuma usulumin ya nuna ba haka take nufi ba. Abubuwa ne wanda kake nema Allah ya baka. Kana neman wato shari'a, Allah ya baka. Baka da shari'a, Allah ya baka. Shine fassarar, shine ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Da ba ma kunta tadri mal kitabu, baka san littafi ba, wajen alqur'ani ba, baka san imani ba. Allah ya baka alqur'ani, baka imani, ya baka ma'anar imani. To wannan shine ma'ana kana nema. Amma akwai fassara wa wajadaka zalan, Allah ya sami ka bata. Ma'ana bata da ake nufi wai shine wata rana yana yaro a nan garin Maka sai ya bata, to sai aka samo shi. To ana nufin wannan batan ake nufi. Ko ka ce a'a, an taba tafiya da shi ƙasar Sham da amminsa da baffansa, sai ya bata, to sai aka da kyar sai aka samo shi. To na duk ba buƙatar wannan tawilin, ba buƙatar wannan bayanin. Cewa waje daka zalan, ya same ka wanda yake wato mar abin nan mara shari'a, ya same ka wanda yake neman shiriya, fahada, sai ba shi shiriyar nan. To tunda haka ne, to tunda Allah ya maka wannan, to fa ammal yatima, to tunda ka san baiwa da Allah ya maka, to kaga dai maraya fala taqhar, mana kada kai masa fin ƙarfi, kakkai wa maraya fin ƙarfi. Irin wannan ne ake cewa an gaya wa annabi, amma kuma duk da abin ba zai a haƙƙinsa ba, amma mu ake nufi. Me yasa wannan wata ka'ida ce? A wannan ka'ida akwai ta Alkur'ani da Allah yake so ya nuna mana mu bi iyaye, sai aka dinga wa annabi magana, ana cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma. Ka bi iyayenka idan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, in ɗayan su girma ya zo maka, fala taqul lahumu, kakkace da shi uffin, wala tanharhuma, kakkai matsa ba. Duk wannan khidabi da ake zance da annabi a sanama babu iyayen ma, ba iyayen, amma ake faɗa masa haka. Me ake nufi? Da kai da ni ake nufi. Sai aka faɗa wa shugabanmu don mu mu ji. Shine ka'ida. To fa amal yatima fala takahal, maraya kake masa fin ƙarfi.
Kakka ce za ka rinjaye shi akan dukiyarsa. Wannan kuma jan jan kunne ne ga dukkanin wanda yake wani al'amarin maraya ya zo hannunsa. Eh, kakka masa fin ƙarfi. Da yawa daga cikin abubuwan da yake faruwa, muna da kuskure da yawa wajen tafi da haƙoƙin maraya. Ba haka ake ba. Idan ka karanta farkon cikin Suratul Nisa'i, za ga yadda Allah ya shimfiɗa bayanai akan yadda ya kamata a yi mu'amala da maraya akan dukiyarsa da yadda ya kamata. To amma mu abin da yake kwaran mu, ba ruwanmu da wannan bin shari'a. Maraya ma ya san ma wai nawa ne kuɗinsa bai isa ba. Eh, musamman idan irin wan babansa ne ma ko sai ce to ko uban nasa ne ma ya sai ya magana. Eh, wai manya kenan. To wace kai haka? Ai ba haka Allah ya faɗa ba ko? Allah ya ce gwamta lil yatama hatta idza balagun nikaha fa in anasu minhum rushdan farfa'u ilayhim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum fa'ashidu alayhim wa kafa billahi shahida. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. Ta ce haba ɗan liti, ɗan liti, duke ka tana nan, ka bari in ka girma. Dukiya ba haka ake wa dukiya ba, kai haƙuri. Yanzu kai yaro ne, aka ce za a baka dukiya, ka san ciwon dukiya ba. Ɗan liti, kaga guri kaza da guri kaza din naka ne, amma fa sai ka girma, baka san wahalar da mahaifinka ya tara ba. Yanzu kana samu ta kaza kaza. Eh, haba ɗan liti, ba za a baka kuɗin ka ba. Yawa yawa, eh eh, wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Eh eh, ko kuma mace, eh, ka samu wannan rikicin a wajen mata. Ta je ta samu, musamman in ta samu mijinta, irin masu abin nan da izo ya zugo ta. Eh, mijinta ya je ya zugo ta, a bani dukiya ta. Ta ce haba haba Talatu, haba Talatu. Ya ce zan ci miki dukiya yake ne? Kina fa da yaya. Dukiya fa wani abu ce, dukiya wani abu ce. Ki gane idan ko amfanin dukiya fa ina da muhimmanci a wajen ɗan adam. Yanzu watan zaki buƙata, ga ki da yara, ga ki da yaya, watan zaki buƙaci ki ga ɗanki na cikin sutura, to ai kamata yake abin nan. Eh, to ai shi ya ce a kawo, zai iya juyawa. Ah, to ai to tun a ya kawo tun kan ya aure ki ba dukiya ta tana hannun mu ba. Ki haƙuri kawai. Eh, in an ga ta ɗan bishi a ce to bari ga ɗan 200,000, ki je ki ɗan yi abin nan, sai a ɗan ba ta ɗan wani abu. Eh, sai wace ki bari za a kawo kajin nan, ta ce to shikenan. Eh, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, haka Allah ya ce ayi. Fa amma fatima fala taqhar wa amma sa'ila fala tanhar. Shi kuma mai roƙo kar kai matsawa. Eh, kar kai matsawa. In yau ka ce Allah ya baka haƙuri. Allah saki Isa Isa Waziri. Wata rana ina tafsiri ko ce wa amma sa'ila fala tanhar, sai ce to amma fa almajiran yanzu ne fa sai dai abin da haƙuri. Wani Allah zai kai ta waziri. Eh eh, fa eh, kake matsawa. Eh, kake matsawa. In ya ce kai ka bi ƙarfin shedan. Eh, in babu ka bashi haƙuri. Eh, kake matsawa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Amma kuma ni'imar da Allah ya maka ka zantar, ma'ana kai ka bayyana, ka zantar da ni'imar da Allah ya maka. In Allah ya maka ni'ima, ka gode masa, ka zantar. Eh, amin ya rabbi, amin.